To ba wani abu mamaki bane wata rana a wayi gari ka iske ɗan sandan jiha ko ya tafi ana sata akwati tare da shi. Ba wani abu mamaki bane.
Kana tunanin a amfani da su wajen
A amfani da su wajen murɗa zaɓe, wajen duk abin da aka gana na rashin daidai, gwamnonin nan za su iya. Sannan ita kanta federal government da kake gani ko dole sai ta hidda wani uniform curriculum wanda zai kasance wannan training manual nasu ya kasance dukkan ƙasan iri ɗaya ne, ba a ce wa'annan ana koya musu abu daban ba, wa'annan ana koya musu abu daban. Jargaba, mu a matsayin mu na ƙungiya mun faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba ma goyon bayan ƙirƙirar 'yan sandan jihohi.
Me yasa?
Saboda a irin yanayin da Najeriya take, kuma a irin yanayi wanda Allah ya jarabce mu da ruɓaɓɓun gwamnoni wa'anda kullum suke fifita muradin siyasa akan muradin al'ummarsu. Gwamnoni wa'anda kullum suke fifita muradin yadda za su mallaki dukiya fiye da yadda za su zo su yi wa al'ummarsu bauta. Gwamnoni wa'anda suke fifita muradi na kansu, na ƙashin kansu, fiye da yadda za su fifita yadda ƙasar za ta ci gaba ko kuma yankin su zai ci gaba. Kaga a irin wannan yanayi da Najeriya ke fama da matsanancin ƙabilanci, da Najeriya ke fama da matsanancin rikiciccika ko kuma ɓangaranci na addini har cikin addini guda. Yau in ka lura, in ka kalli rikice-rikicen da ake yi kwanan nan, yau zaka ga ɗan Ƙadiriya daban, ɗan Tijjaniya daban, ɗan Izala daban, ɗan Shi'a daban. In ka tafi har idan ka tafi cikin addinin Kiristanci, zaka ga cewa ɗan ECWA daban, ɗan Baptist daban, ɗan duk haka yake. So haka irin wannan yanayin sannan ka ce zaka ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, to babu ko shakka wannan ba wani abu zaka ƙirƙira ba, kawai kana son ka lalata ɗan zaman lafiyar da ake samu.
To ta wace hanya ta wace hanya za a iya lalata zaman lafiya, tunda kaga abun an yi shi da niyyar samar da tsaro, kuma kamar 'yan sandan nan na jihohin aka sun yi kusa da al'umma, ba ka ganin za su yi sanin matsalar da ake ciki su magance matsalar tsaron?
Kuma wannan shi ke gwada cewa Ai Jargaba, yanzu in ka lura kusan posting ɗin 'yan sanda, musamman ƙananan 'yan sanda, kusan ko duka ya koma kowa back to sender ake, kowa ganin su a kusa ake mai da shi. Saboda haka in kana magana kusanci da al'umma, suna nan kusancin da al'ummar su. Wato abin da nake wancan magana da na fara yi cewa dole wannan abubuwan za su ƙara lalata tsaro, wato shine zaka iske cewa wa'annan 'yan siyasa, saboda su dai kaga ba su yadda da adawa ba, ba su kuma yadda cewa da opposition party ba, ba su yadda da cewa mutum ya hito ya faɗi albarkacin bakin shi ba, ba su yadda da su ƙara 'yanci na 'yan jarida ba ko kuma na 'yan gwagwarmaya. Saboda haka duk inda ka ƙirƙira 'yan sandan jihohi, to aka sake ko sai sun koma sun juya su, sun ci gaba da amfani da su ta karkatattar hanya. Wannan ba wai zargi ba ne, wani abu ne wanda gwamnoni sun yi display ɗin shi an gani a Najeriya. Kowa ya san cewa sanda aka kawo local government autonomy a Najeriya, yau mun ga inda local government autonomy ya landing local government a Najeriya. Mafi yawanci local government ɗin nan gabaki ɗayan sun koma cewa sun koma mortuary, ba abin da ake yi a local government. Mafi yawancin jihohi ka je haka zaka iske. Wanda ake dan samma wani abin kirkin zaka je ka iske aikin, duk da haka zaka iske yayi crippling. Idan ka je yau local government, zaka iske mutanen da ke aiki a local government ɗin gabaki ɗaya zai wuya ka iske mutum sun wuce mutum 20. Saboda me? Saboda kuɗin su ba sa isa inda ya kamata su isa. Na biyu, mun ga inda aka yi hukumar zaɓe ta jihohi wadda aka yi ta da niyyar cewa kowace jiha ta je ta tsara yadda za ta gudanar da zaɓenta na kansuloli na ƙananan hukumomi. Amma yau an wayi gari, yau idan APC ke mulkin wannan jihar, zaka je ka iske da kansulolinta da ciyamominta local government ɗin nan gabaki ɗayansu zaka iske APC ta ce ita ce wannan zaɓe. Haka zaka iske cewa in PDP ke yi, in APGA ke yi, in ADC ke yi, kowace jam'iyya zaka iske cewa kusan 99% zaka iske cewa sun ce su suka ci zaɓe. Inda ma ka ga cewa ba jam'iyyar mai mulki ta ci zaɓe ba, to ina tabbatar maka cewa da interest ɗin gwamna aka yi wannan abun, ya je ya ɗauko wanda yake so ya zo ɗauka wannan wuri. Kaga wannan shi ke gwada shi ƙara lalata demokaradiyya. Shi zaka ke ganin demokaradiyya ta shiga wani yanayi, ta shiga wani hali marar daɗi. Saboda me? Saboda ita kanta demokaradiyya yanda ake yin ta yanzu ya sha bamban da asalin inda aka ƙirƙira ita ƙirƙira demokaradiyya.
To kuma baka ganin kila akwai kyakkyawan manufa, akwai kyakkyawan niyya, kila duk waɗannan abubuwan da kake zargin an yi na waɗannan hukumomin na jihohi, kila wannan a samu canji fiye da waɗancan da aka yi a baya?
Ba wani canjin da za a samu, kuma ba wata kyakkyawan manufa da ke da kwai. Ai da aka ce ana biki gidan sukari ce in gani a ƙas. Saboda haka in har akwai da gaske ake yi, to yanzu ya kamata al'umma su fara ganin canji. Muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da DSS, muna da civil defense.
Amma sun yi Amma sun yi kaɗan.
Duk kaɗan ɗin da suka yi, an wadata su da kayan aiki da ya kamata a wadata su da su. Yanzu duka yaƙe-yaƙen da ake duniya mutane ake ɗauka a je a tura. Yanzu muna da surveillance infrastructure nawa gare mu? Surveillance cameras yanzu nawa ke da kwai cikin garin Katsina? Wannan ƙauyukan da ake fama da su, drone drone nawa aka tura wannan ƙauyukan? Coordinate nawa ne aka je aka tada jirgi aka ce mashi daidai position kaza akwai wani, akwai wani, akwai wani? Jargaba, har yanzu duniya tana amfani da AI drones, ana zuwa ana yaƙi da su, amma har yanzu muna tunanin cewa ka je ka tura mutum a filin yaƙi. Sanda aka je aka sace ɗan America nan, sojojin America nawa suka shigo Najeriya duka gabaki ɗaya suka je suka ɗauki mutanen suka taya su?
Saboda haka an wuce wannan technology, ya zo da cewa an ci gaba, amma wannan technology har yau har gobe ko in ka je ka iske abu, salon yaƙin da muke amfani da shi, salon dubarun yaƙin da muke amfani da su, kaf ɗin su kusan outdated ne. Kuma idan kana magana 'yan sandan jihohi yanzu, alal misali, idan ka ɗauki nan Katsina da muke wannan hira, ai an ƙirƙira Sea-Watch. Da aka ƙirƙira Sea-Watch ɗin nan, nawa gwamnatin jihar Katsina ke biyan su albashi? Wani irin makamai aka ba su? Wani irin logistic aka ba su na motoci? Wani irin gata ne gwamnati ta gwada masa cewa eh, abin da take yi shi muka damu da shi? Yau idan ka ɗauki hukumar 'yan sanda, yau idan ka ɗauki hukumar 'yan sanda, ka je nan headquarter ta 'yan sanda, drone drone nawa ke gare su? Surveillance cameras nawa ne 'yan sanda suka yi fixing cikin garin nan, wanda za a ce daga hukumar 'yan sanda ko daga hukumar DSS duk abin da ke faruwa garin nan suna kallon shi ta cikin wannan surveillance camera din? Ya za a ce idan bandit zai iya investing kan yadda za a iya samu bayanai daga al'umma, gwamnati ba ta iya investing ne ta samu sahihan bayanai daga mutane? Nawa gwamnati ta yi investing kan wannan samun bayanan? Sannan kuma ta yaya gwamnati ke samun su? Saboda haka gwamnati ba da gaske take yi ba, kuma gwamnati ba ta shirya ba. Yasa kaga cewa har yanzu Duk wannan ƙoƙarin da ake da kake gani, daga siyasa sai wasa, sai wasa da hankalin al'umma.
ake kwamar sai ka ce ba da gaske ake ba.
Amma ina tabbatar maka da cewa idan yau gwamnati ta ga dama cewa ta shirya, cewa shugabanni suka ɗauka da gaske suke suna so su kawo ƙarshen banditry, wallahi ina tabbatar maka, Jargaba, wata 2 yayi ma jami'an tsaron Najeriya yawa su kawo ƙarshen duk wannan sakarcin da ke faruwa.
To me yasa kake ganin ake ba, kai da kake ganin ba da gaske ake ba?
Ai wannan abin da kake fim ne. Fim ne. Sojojin Najeriya sun je Sierra Leone. Da suka je Sierra Leone, suka je suka yi abin da ya kamata, suka ɗauko wanda ake buƙata a ɗauko, suka ɗauko shi, suka ɗora shi, sannan suka aje sojoji, sannan suka baro Sierra Leone. Sojojin Najeriya sun je Liberia, yaƙi Liberia, suka yi abin da ya kamata, suka aje, suka taho. Lokacin da aka je aka yi yaƙi tsakanin Biafra da Najeriya, gwamnatin sojojin Najeriya, Murtala da ya tashi na advancing advancing, da suka tafi sojojin Najeriya sai da suka kai inda suke son su kai, suka yi abin da suke son su kai. Saboda haka sojojin Najeriya idan ka ɗauke su, suna da tarihi da ƙwarewa wajen irin wannan yaƙe-yaƙen da ake. Haka kuma wannan yaƙin ma da kace ganin shi da wannan bandit, duk ma ba sai ka kai soja ba. In ka ban Mopol da Black and Black, ina tabbatar maka cewa suna da ƙwarewar da za a yi. Kuma yanzu kana nihin cewa inda intelligence gathering agencies namu kamar irin su DSS ba sa da ƙwarewar da za su ba da bayanan da ake buƙata a ba da, ko kuma kana ganin ba sa ba da su, ko har yanzu yasa ce maka gwamnati ba da gaske take yi ba. Wato kaga Jargaba, ma dama ya kasance gwamnoni ba su ba fifita muradin kansu ba akan muradin al'umma, ya kasance gwamnoni ba su ba fifita son siyasa ba fiye da son al'umma, ya gwamnati gwamnoni ba su ba fifita tara kuɗi da dukiya ba fiye da yadda za su taimaki al'umma su, to ma dama ko ina gaya maka babu inda za mu tai. Wannan yaƙin da ake yi fa, Jargaba, ya wuce kai tunanin cewa wai yaƙi ne kawai zaka je ka kashe mutum kawai shikenan a je a wuce. Dole dole sai an duba root causes, abubuwan da suka jaza duk wannan abun ma ya kai inda ya kai yanzu. Education, in ka kalli ilimi ba ya kyau har yau a Najeriya. In dai kana buƙatar ilimi mai kyau, sai ka saya. Har yau in kana buƙatar lafiya mai kyau, sai ka saya. Har yau idan kana buƙatar ruwa mai kyau, sai ka saya. Har yau idan kana buƙatar security, sai ka saya.
To amma
Saboda haka kaga kusan virtually ita gwamnatin kusan babu abin da take ma talaka.
Yanzu maganar tsaron nan, in ka diba wannan tsohon Major General wannan Rabe marigayi, ba ka ganin lokacin da aka sace shi da matar shi an yi ƙoƙari na kuɓutar da shi dai kan hanya, haka ne dai har Allah ya ƙara kwanan shi, amma aka zo kuma aka kuɓutar da matar shi, sannan aka zo aka kuɓutar da wasu al'umma 'yan ɗan wanda aka garkuwa da su, ba ka ganin na an yi rawar gani?
Ai ni ina cikin mutanen ma da suka sauri suka je suka sara ma, suka ce an yi rawar gani. Amma da ƙarshe da na ganin bayanan ma da suka hito, ashe matan ma aka ce tsintar ma aka su suka je da suka tafiya su. Ka gani su kuma Jargaba, duk me ya kai har sai da aka rasa shi janar din? Me ya kai? Baka ji labarin da Hakim ya hito yana ba da ba na sanda aka ma dan uwan shi Hakim Baba Ahmed? Baka ji satuttukan da aka ɗauka ba? Kullum aka ce mashi ana ƙoƙari. Kuma shin Jargaba, har yaushe ne 'yan Najeriya za su ci da kwana cikin fargaba da sunan ana ƙoƙari? Shi fa ɗan Najeriya yanzu, mu a matsayin mu na talakawa, abin da muka sani shine yanzu da muke wannan hirar da kai, mu kama hanya, mu bugi hanya yanzu nan mu ce Kaduna muke nema, ba mu da fargaba, ba mu da tashin hankali. Ko mu ce Zamfara muke nema, ba mu da fargaba, ba mu tashin hankali. Duk wani shugaba da ya zo, babu wani shugaba da bai ma al'umma alƙawarin cewa zai kawo masa ƙarshen wannan matsalolin tsaron ba. Haka za mu lalace kullum ya kasance ana cewa ana ƙoƙari, ana ƙoƙari, har sai mun ƙare ne ga baki ɗayan mu sannan ƙoƙarin zai zo? Ko yaushe ne gwamnati za ta hiddo ƙoƙarin da nata har 'yan Najeriya su gane? Jargaba, dubban mutane fa sun rasa rayukansu, waɗanda gawakin su ba a gansu ba. Mata an ɗibe su an kai su daji an musu fyaɗe. Mata da yawa yau sun zama jarawori saboda an je an kashe mazajensu. Yara ƙanana gaban su aka yi iyayensu fyaɗe, gaban su aka kashe iyayensu. Jargaba, duk wannan bala'in wanda kake gani, sai an wayi gari wata rana ya sake dawowa in ba matsayi mataki aka je aka ɗauka ba. Saboda haka ɗan sandan jihohi.
In ma ka kirkire su yanzu, to ina tabbatar maka cewa sai yayi wuya a ce gwamnatin jihohi su iya kula da su yadda ya kamata. Sannan kuma in ka gama kirkirar 'yan sandan jihohi, to ka shirya kirkirar 'yan sandan ƙananan hukumomi, saboda kana gama jihohi za kuma ka ce ƙananan hukumomi, kowace ƙananan hukuma sai an je an mata 'yan sandanta. Sannan mu abin da muke kira da ƙarshe, tunda har wannan abu na 'yan sandan jihohi kusan za a ce bakin alƙalami ya riga ya bushe, 'yan majalisa har sun riga sun je sun yi doka, sun yi menene, duka sun je sun yi. To a wannan dokar da suka yi, 'yan majalisa su sani babu yanda za a yi su ɗauki kankacokan wannan sabga gabaki ɗaya su miƙa ta ƙarƙashin gwamnoni. Dole maganar recruitment, dole maganar deployment, dole maganar finances, dole maganar discipline.
Za su biya su gwamnoni ko Suke da wuƙa da nama, su gwamnoni ai za su biya, kuma wani zai zo ya tsara musu.
To an koyi kuskure, saboda dole sai an samu commission of inquiry, sai dole sai an samu wata commission, dole sai an kirkiri wata ma'aikata ta musamman wadda zai kasance ita ke da alhakin duk waɗannan abubuwan da lissafa na wannan 'yan sanda. Sai ya kasance gwamnonin koya ne ka rage musu ƙarfi jikin waɗannan 'yan sanda. In ko ba haka ba, to ba wani abu mamaki ba ne wata rana a wayi gari ka iske ɗan sandan jiha ko ya tafi ana sata akwati tare da shi. Ba wani abu mamaki ba ne.
Kana tunanin a amfani da su wajen
A amfani da su wajen murɗa zaɓe, wajen duk abin da aka gana na rashin daidai, gwamnonin nan za su iya. Sannan ita kanta federal government da kake gani ko, dole sai ta hidda wani uniform curriculum wanda zai kasance wannan training manual nasu ya kasance dukkan ƙasan iri ɗaya ne, ba a ce wannan ana koya musu abu daban ba, wannan ana koya musu abu daban. Sannan sai kai ya kasance shan kansu modus operandi, wato irin yadda za su je su yi aiki, dole sai ya kasance federal government ta yi designing, ya kasance duka ayyukan da za su yi ga irin su, ga irin su, ga irin su. Sannan dole sai an samu clear demarcation: menene aikin ɗan sandan jiha, menene kuma aikin ɗan sandan federal government? Dole sai ka samu wannan shi ma. Sannan dole sai gwamnati federal government, ko kuma in ce majalisa, sun samu oversight function da za a riƙa yi na checkmating waɗannan 'yan sandan. Dole sai ya kasance kwamiti ne masu ƙarfi su tabbatar da cewa suna duba, kuma duk wanda aka samu da cewa ya biye ma wani gwamna ko kuma ya yi wani abin da ya sa ma doka, to dole ne a hukunta shi. Sannan criminal justice system namu dole sai an inganta shi, ya kasance cewa ana yanke shari'a daidai yadda ya kamata, musamman ga su irin waɗannan ɓarayin daji da ake samu ko kuma waɗannan kidnappers. Ya kasance criminal justice namu yana aiki, ba ya kasance yau ka je ka kama ɗan ta'adda ba, amma ka je ka dinga aje shi gidan yari kamar rasa yadda zaka yi da shi.